Ga abin da kuke karyatawa. Kun ce tashin alkiyama ƙarya ne, wuta ƙarya ce, hisabi ƙarya ne. A haka suka rayu a duniya, ba su gaskata tashin alkiyama, ran tashin alkiyama ba. Ran da aka tashi alkiyama, to sai a gaya musu su zo ga abin da suka ƙaryata, abin da suka ce babu, yanzu gashi nan ya tabbata. Za a shirya musu wata rumfa. A jiya mun ji rumfa ta inuwa da bishiyoyi da ake shirya ma 'yan aljanna, wanda za su zauna suna shan ruwa da kayan shaye-shaye su huta kafin a tafi kofin gidan aljanna a buɗe aljanna. Bayan an gama hisabi, manzala sama zai zo, shi ne farkon wanda za a buɗe ma aljanna. Duk wanda aka yi masa hisabi ya samu nasara, za a ce ku tafi, ku tafi, ku zo ku tafi. To can wannan rumfan bishiyar a nan ake taruwa, ana shaye-shaye da kayan marmari, ana nan ana jiran na bayan su taho. Idan an gama hisabi gaba ɗaya, gaba ɗaya duk wanda ya zo a wannan rumfar inuwa ɗin zai zauna yana hutawa, yana shaƙatawa. Idan an gama hisabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai taho, shi zai fara shiga gidan aljanna. Zai zo ya sallama ƙofin gidan aljanna. Mala'ika mai tsaro da aljanna zai ce, wane ne yake sallama? Sai ce Muhammad. Sai ce lalle kuwa kai ne aka ce an fara buɗe ƙofa, kai ka fara shiga. Kun ga yadda ake kenan a wajen sallama. Idan ka je guri kai sallama, ba ka ganin su, ba sa ganin ka. Ka zo kofan gidan mutum sai kai sallama, assalamu alaikum. Ka ce wa alaikum assalam, wane ne? Ba ce za ka ce ni ne ba, ai ba su ganka ba ai ko me za ka ce? Waye bakin ƙofa? Ni ne. Ta a'a, waye bakin ƙofa? Sai ka faɗi sunanka, Yusuf ne, Ibrahim ne, Nuhu ne, sunanka za ka faɗa. Haka a waya, ka ɗauki waya ka kira mutum, ba ka da sunan shi, ba ka da lamban shi, ba ka da sunan shi. Ba da lamban ka, bai da sunanka. Sai wane ne? Sai ni ne. A yanzu baka gane mai magana ba? A wannan ba a haka. Sunanka za ka faɗa kai tsaye. Wane ne, da wa muke waya? Khalid ne. Haka shi kenan. Amma ka tsaya kana ni ne, to ba a haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya Isra'i da Mi'raji, da ya je sama, aka tambayi malaka Jibril, kai da wane ne? Aisha ce shi da Muhammad. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sallama ƙofar gidan aljanna, aka ce wane ne? Me ya ce? Bai ce ni ne ba, sai ya ce Muhammad ne. Ya ce bika umirtu, kai aka bani umarnin fara buɗe ma ƙofa. Idan an buɗe ƙofa ya shiga, to shine kowa zai zo ya shiga kuma. Su Bilal su ne yan rakiya. Shine manzala ke ce da Bilal, wa mai aikin me kake ne ganka a cikin escort? Cikin escort din Annabi a gidan aljanna. Annabi yana shiga, ka san dina shugaba yake, ai akwai escort, akwai masu bin shi, yawwa wane kaza, wane kaza, wane kaza. To daga wannan ne kuma za a ce sauran mutane, Allah samu na cikinsu, a zo a shiga aljanna. Bayan an taso daga wancan rumfa, to sai kuma za a shiga gidan aljanna. To idan an zo kofan gidan aljanna, nan ma kuma akwai wani ruwa da za a sha. Kowa zai ɗauki ruwa ya sha, kamar da ake shan Zamzam.
A Makka ko Madina, in ka je umara, ga Zamzam an tanada, ga 'yan kofuna suna nan, ka ɗauki kofi ka sha Zamzam. In ka sha kofin ya expiring. Kofi ɗaya in ka sha, ba za ka ajiye wani ya ɗauka ya sha ba. Kana zara kana sha, sai dai ya zama kwandon shara. To wannan kofin gidan aljanna akwai ruwan da za a sha. To shi kuma amfaninsa, idan an sha, ko da kan da saɓani da mutum a duniya, ka samu shiga aljanna, shi ma ya samu shiga aljanna, to ba za ku tuna wannan saɓanin ba. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, an cire dukkan wannan tsama da ke cikin zuciya. Ka san yanzu kana tare da mutane, wannan ya ɓata maka, wancan ya ma kaza, an ka gani aika sai ka tuna ko ga wanda ya min kaza, ga malamin da ya wahal da mu a makaranta, kaga wancan malamin ugu ne, ugu ne. Kaga wancan ɗan sandan ba zan taɓa mantawa da shi ba ai. Kaga wancan sojan ba zan taɓa mantawa da shi ba. To a aljanna za ka manta da shi, za ka manta da sojanka, za ka manta da ɗan sandanka, da lecturer ɗinka za ka manta da shi. To daga nan shine kowa kuma sai a nuna masa gidansa. To kaga muminai inuwa aka ba su mai sanyi, mun ji ta ajiya yi. To su kuma kafirai sai aka ce ga irin tasu inuwar, sai a ce ku je kuma ku shiga inuwa. In taliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, ku je ku zauna a inuwa irin taku. Inuwa ce wanda take da wato abubuwa guda uku. In taliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab. Na farko, la zalilin, ba ta ba da inuwa, ba kamar ta muminai da muka je yadda ganyayyakin take kusa-kusa, ba a iya gani rana, ko 'ya'yan rana ba a gani. Shamsan wala zamharira, ba a gani rana saboda ganyayyakin sun zo kusa-kusa. Ba a ganin hatta 'ya'yan rana da suka kaman kibiya ɗin nan, ko su ba a gani saboda haɗuwa da inuwar ta yi. Ta amma su na kafirai sai aka ce la zalilin, rumfa ce aka yi amma ba ta ba da inuwa, kaman gidan gizo-gizo, rumfa ce amma ba ta kare komai. Wala yughni min al-lahab, kuma sannan ga harshen wuta yana zuwa gurin, amma rumfar ba ta kada musu harshen wutan ba. Innaha tarmi bi shararin kalqasr, kuma tana jefo tartsatsi, garwashin wuta tana watsowa. Garwashin wutan yana da girma, ka annahu jimalatun sufur. Girman garwashin wutan gidan wuta aka ce ya kai rago mai girma. Tartsatsi kawai na wutan, tartsatsi, ba garwashin ba ma, tartsatsin da yake dan tashi na ƙanana ƙanana in an hura wuta, to ya kai girman raƙumi. To a irin wannan inuwa a nan za su zauna. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wa idin yawma idin lil mukaththibin. Wahala dai kala kala a wannan ranar ga waɗanda suka ƙaryata alƙiyama. Na'am.